Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna So Ne Silar Faruwar Hakan. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Wata dattijuwa mai aikin mom ya tura ya ce ta kai ma Aisha ta ce in ji mom kuma ta tabbatar da ta sha kafin ta baro ɗakin. To ta ce idan ta san matarsa ce ba zai cutar da ita ba. Don haka da zuciya ɗaya ta kai tana zuwa sauran sun yi barci. Mai aikin ta ce rai ke daɗe gashi in ji Hajiya ta ce ki sha zai ƙara miki lafiya da abin da ke cikinki. Aisha amsa ta yi ba tare da wani tunani ba ta sha don tana ganin juice ɗin ta ga ya shiga ranta. Sai da ta shanye tukunna ta ba da kwaf ɗin tashi ta yi ta sa kayan barci riga da wando sai kamshi take wani irin yanayi take ji a jikinta lokacin. ‘Yan uwa nan ne muka tsaya yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Kada dai ku manta da ci gaba da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ga waɗanda suka kasance sun danna mana subscribe tuntuni su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment ma'ana sharhi akan labarin da muka sako muku. Mun gode. Ta sa riga da wando sai kamshi take wani irin yanayi take ji a jikinta, ƙara gyara jikinta ta yi. Zuwa yanzu sauran sun yi bacci, kwantawa ta yi amma sai me ji take wani iri a jikinta. Wata iriyar ƙunar kewa ce take tare da ita. Tashi ta yi kamar an tsikare ta ta fara kewaye a ɗakin, tana mammatse ƙafafu. An sa sai da ya tabbatar da ta sha sannan ya kira momi cikin wani hali tana ɗauka ta ce, "Son lafiya?" Ya ce, "Mom please ki zo ki taimaka ki ba Aisha maganin ciwon ciki. Ta kawo min dan Allah." Subhanallah son baka da lafiya bari na zo da kaina. Gani yayi mom za ta kwafsa mishi ya ce a please mom ki ba Aisha ta kawo mu ba sai kin zo ba. A'a momi dan Allah ki taimaka ki bar ta ta kawo min. Jin da ta yi yana cikin wani hali kuma ta tabbata matarsa kadai za ta iya maganin. Shi yasa ta ji ya ƙara ba ta tausayi. Nan ta ɗauko maganin ta fito ɗakin sa Aisha ta je da sallama. Sai da ta buga ƙofar sannan Aisha ta je ta buɗe tana layi kamar ‘yar maye. Idanunta sun kaɗa. Tana matuƙar buƙatar ta kasance da mijinta. Mom na shigowa ko kaɗan bata duba yanayin Aisha ba ta ce "Daughter please ki kai ma Ansar wannan ba shi da lafiya. Ga masu aiki duk sun yi bacci ki tabbatar da ya sha yana ɓangaren sa da ke wannan gidan." Kada kai Aisha ta yi sannan ta sa hijabinta sumsum ta bar ɗakin. Don kar mom ta ga yanayinta. Fita ta yi ji take ta jima bata isa ba don wata irin wuta take ji a jikinta. Aisha tana tafiye ji take kamar ana mintsinanta a kasanta sai mammatsa kafafu take ji take kawai. Yau fa da matsala za ta iya mutuwa gaba ɗaya. Ya salami haka kuma ya Allah ta faɗi. Haka ta isa ɓangaren sa bata wani tsaya neman izinin shiga ba ta shiga. Shi ko Ansar tun tahowarta yake hangenta ta windo. Kasancewar gidan tamkar rana ne. Tsananin haske yana ganin yadda yanayin tafiyar ta ya sake. Hautar saya mata yayi don ya san maganin ya fara wahalar da ita. Bayan labulen ya laɓe tana shigowa ya rufe ɗakin da ke ya jefa shi a cikin wardrobe ɗin shi. Daga shi sai ɗan ƙaramin wando ta bayan ta ya je rigita. Sai da ta firgita ta jiyo amma ya fuske fuskarsa ba alamun wasa. Gaba ɗaya ya turɓune don kar ma ya saka mata fuska ta nemi ta kawo mai raini a cikin lamarinsa.
Hijabinta ya fara ƙoƙarin zari mata ta ce cikin yin'ina, "Mom ce ta ce na kawo maka magani, ka sake ni, ni zan koma." Bakinsa ya kai daidai kunnenta yana raɗa mata cewa dama ba wata rashin lafiya ba ke ta, rashin lafiyar taki ce kuma ga kin zo. Jin wannan abin sai da jikinta ya yi wani iri ya sanyi, komai nata ya tsaya. Lokaci ɗaya kuma ya juyo ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Ita kan ba ta da abin da take sai ƙoƙarin ƙwace kanta domin ta gudu. Sam ya ƙi rabuwa da ita, ita ma don dole ta rabu da shi, sai da suka samu wa junansu farin ciki. Wajen asuba ne bayan ya tafi masallaci sallah aka ta tattara ta bar ɗakin. Ta yi sa'a ba su tashi ba sai ita ta tashe su su yi sallah. A zahirin gaskiya ita kanta Aisha ta san cewa ta samu farin ciki domin ajiyan nan kaf da sai dai ta mutu in hakan ba ta faru ba. Ansar kuwa tun ranar ya ƙara cewa kanta sai yanzu yake ƙara takaicin yanke igiyarsu guda ɗaya da ya yi. Wa zai samu ta mai gata irin wanda Aisha take mai? Sai yau ne ya tabbatar da kansa cewa shi ɗin wawa ne. Duk yanda ya so ya keɓe da Aisha ya kasa samun dama, haka aka yi ta shagalin biki. An yi walima, malama ta zo ta yi wa'azi, ba yi wata bidi'a ba domin angwaye da amare kowanne bai yarda da wannan ba. Walima kawai aka yi, suka yi auren, suka ce auren zai fi albarka. A ranar Juma'a dubunnan jama'a suka sai da ɗaurin auren 'yan mata uku har da Zaki Baby da saura sati ɗaya ta yarda da auren minista, wanda har ƙawayenta ba san da ita za a haɗa auren ba, cewa ta yi surprise za ta yi musu. Dan Daddy da Mom kaɗai suka sani kuma sun yi farin ciki. Ranar Juma'a kowace aka ɗaura aurenta da angonta, duka Daddy ne wakilin amaran, kowa sai yaba kirki irin nasa ake yi. A can ɗaki kuwa 'yan mata na jin har da Zaki Baby aka ɗaura auren, kowace sai da ta mata dundu a baya har da Aisha. Suna dariya suka ce, "Ja'ira shine kika ɓoye mana." Zaki Baby ma dariya ta yi ta ce, "Ku yi haƙuri, cewa ne surprise zan yi muku." Aisha ta ce, "Haka haka." Murmushi Zakiya ta yi ta ce, "Kun san dama da sati ɗaya muka dawo nan. To shine da minista ya matsa min cewa na amince a haɗa aurena da na ƙawayena. Na ce na bari na yi shawara. Sai na je na yi ma mom shawara, ta farin ciki sosai, ta ce ta gode. Lallai na nuna mata na ɗauke ta uwa. Nan ta ce za ta yi Daddy magana. Sai ya yi ma minista magana kawai na amince za su yi bincike. To a ranar Daddyn Ansar ya zauna da minista kuma ya tabbatar masa tsakani da Allah yake sona. Kuma ya bar duk wata gurɓatacciyar harka, sai suka amince ƙungiyar da aka yi. Cewa suka yi tare da rungume juna suna ƙara samu Daddy da Mom albarka. Da dare misalin ƙarfe 8 'yan ɗaukan amarya suka zo. Aisha bata bi kowa ba a cewarta. In ta raka wata bata raka wata ba, ba za su ji daɗi ba. Amma ta masa alkawarin bayan kwana 2 za ta je gidan kowace. Suna kuka da ƙyar suka rabu don sun shaƙu. Daddy da Mom sosai suka musu nasiha mai shiga jiki. Bayan an kai amare, Aisha ta dawo cikin gida tana kuka ta shige ɗaki. Ansar na ta zuba ido ya ga matarsa a yan kai amarya amma bai ganta ba. Hakan ya sa shi ma ya fasa zuwa Khalid, sai zaginsa yake yana tsokanar shi. Dole ya uzurta masa, dole ya je suka mishi addu'a ta zaman lafiya ya dawo gida. Duk yanda ya so ganin Aisha abin ya ci tura, haka ya haƙura ya koma ɓangaren sa, amma fa har kuka sai da ya yi. Washe gari da sanyin safiya Aisha ta yi shiri cikin doguwar riga a baya. Ta lulluɓe jikinta, waya ta ɗauka ta kira. Sai da ta yi kusan sau biyar sannan aka ɗauka. Daga can ɓangaren aka yi sallama, ta gaida mutumin, irin maganar kulinta ta ji. Hawayen farin ciki suka zuba mata, shafewa ta yi ta gaida shi sannan ta ce, "Ni ce Aisha jikar Kulu, kwanaki ka ba da cigiyarmu." Ajin haka da Alhaji ba ƙaramin ruɗuwa ya ba har da hawayen farin ciki. Ya dinga hamdala. "Jikata, kina ina? Na zo da kaina." "A'a, faɗa min sai na zo ni ɗin," cewar Aisha. Cikin zumuɗi ya kwatanta mata gidan. Aiko Aisha ta yi godiya ta kashe, sannan ta ɗauki jakarta da duk wasu muhimman abubuwa.
Ba kuwa a falon ta ficewarta ta shiga mota. Direct sai gidan Alhaji Usman Mai Dala yana tsaye a tsakar gida cike da farin ciki. Aisha na danna oda ya ce ma security, "Kai maza ku buɗe gate. Jikin jika ta ce." Cike da farin ciki sai washe haƙura yake na farin ciki. Aisha na shigowa ya nufi motar da sauri ya buɗe. Ganin Aisha da ya kaɗai ya tabbatar masa da jininsa ce, cike da hawaye ya riƙo hannunta ya rungume sai kuka ya kubce musu. Can suka tsagaita ya jawo Aisha. Ita kanta Aisha haɗuwar gidan ya yi matuƙar birge ta domin ta san ba ƙaramin kuɗi aka kashe a gidan ba. Kai da gani ba sai an faɗa maka ba, ka san naira ta kwanta ko motoci ma sun kai 40 kala-kala masu bala'in tsada. Bayan sun zauna ne Aisha ta bashi labarin su kafar da hoton su Kulo da babanta da mamarta. Sosai ya yi kuka jin babu su a raye. Nan ya ce ya kamata su je Nijar. Ta ce a shirye take su je gobe. Mijinta bai ƙasar ya amince mata. Alhaji Usman Mai Dala ya ce, "To jikas, duk yanda kika ce gobe sai mu je." Nan suka ci gaba da barkwanci suna dariya na kaka da jika kamar sun jima da sanin juna. Ita kanta wani farin ciki take ji yau ta ga wani nata yanzu ba ita ba gori. A tebul suka ci abinci, a nan ta kwana washe gari da jirgi. Da jirgi ya ɗaga sai Nijar. A can ɓangaren mom duk a zatansu Aisha ta koma gidan mijinta ko tana jin kunya ne ta faɗa musu. Anisa sati ɗaya ta aka sallamo ta gida ta warke ta yayin da a wurin aiki su bayan ta koma ƙarin girman da take nema har ta zub da ciki. A kansa aka ba wata mukamin manaja. Anisa har sai su ma sai da ta yi da ta ji wannan labari. Hakuri sauran ma'aikatan suka fara ba Anisa bayan sun zuba mata ruwa ta farfaɗo. Fusge-fusge ta fara yi ta tashi kamar za ta zarara. Wadda ta nufi ɓangaren manajin daraktu. Kofa ta bango ta riƙe koro tana aika mashi wani irin kallo. Gashi tsoho da shi wani irin kallo take binsa da shi daga sama har ƙasa. Ta ce, "To tsohon banza, abin da za ka min kenan don ka neme ni na ki amincewa shine za ka min haka." Wani murmushi tsohon ya ce, "Ai na faɗa miki matsawar ban samu abin da nake so ba, ba za ki samu matsayin da kike so ba." Ya faɗa mata tare da kashe mata ido ɗaya. "Ashe dama haka kake, kana matsayin abokin mahaifina kake neman yin lalata da ni. To wallahi ba irin sakarkarin matan nan ba ce. Kai kanka ka san na fi ƙarfin neman alfarma tunda ka san daga inda na fito." Ta yi tsaki, "Kawai ka riƙe aikin ka duka bana so. Tsohon banza kawai." Tana gama faɗar haka ta fita daga ofis ɗin ta buga ƙofar ta wajen motar ta da ƙarfi ta ja ta gida cike da baƙin ciki. Aisha kan faɗar irin yadda family ɗinta suka yi murnar ganinta abin ba kaɗan ba ne, ba na misaltawa ba ne ba. Lokacin da suka je gidan President na ƙasar Nijar, kakanninta da suka ganta har kuka sun yi da suka ji ‘yarsu da sirikinsu sun rasu. Nan fa murna ta tashi an ga ‘ya mafi soyuwa a cikin dangi. Ita kanta Aisha kukan farin ciki kawai ta sha da ta ga danginta. Duk wanda ya zo ganinta da murna da kukan farin ciki zai rungume ta. Har yar walima aka haɗa mata ko motsi ta yi za ta ji an ce me take so. Yayin da yayin mahaifiyarta suke jin ta kamar ƙanwarsu ce da ta rasu. Kowa lale yake da ita, tuni ta manta da wani baƙin ciki da ta shiga farin ciki yanzu. An haka kawai washe gari garin safiyar da Aisha ta bar gida yake jin gabansa na faɗuwa. Da haka tun ƙarfe 8 ya fito falon mom ɗinsu don ya ganta, amma abin mamaki har ya gaji da zaman jira bai ji motsinta ba. Mom ta fito ya ce, "Mom, wai ina Aisha take? Ban ji motsinta ba." "Kai kai, kar ka raina min hankali. Bayan ka lallaba ta ta koma gidanka za ka zo min da rainin hankali." Sakin baki Ansar ya ce, "Mom, ban fa gane abin da yake nufi ba." Zuwa mom ta yi ta ce, "Ni na san Aisha kunya ce ta ji ba ta faɗa min ba, shi yasa ko sallama ta kasa yi min ta tafiyar ta gidanta." Tunda mom ta fara wannan zancen hankalinsa ya matuƙar tashi domin shi dai ya san Aisha a yanzu ba za ta koma gidan shi ba, don har yanzu ba ta wuce ba. "Haba haba mom, ya zaki bar ta ta fita? Ka ji min yaro da shashanci, to ɗaure mata kafa zan yi. Kar ta fita, ko ko yarinyar goye ce da zan hana ta fita?" Ita ta fita bata ma sanar da kowa ba. "Mom, ina key ɗin motar ki yake?"
Ya ce ta ce ga can, ina za ka? Ya ce mom zan je neman ta. Fita ya nufi gidansa, ba inda bai duba ba amma bai ganta ba. Ya nufi gidansu inda suke zaune ita da San Baby, can ma ba sa nan. Ya tafi gidan Khalid, can ma dai maganar ɗaya ce. Ba su san inda take ba. Fadar tashin hankalin da ya shiga ba kaɗan ba ne, wayar ta kan ko ya kira wayar ba ta shiga. Haka ya koma gida yana kuka wiwi. Mom kam ta shiga tashin hankali ganin tashin hankalin da tilan ɗanta ya shiga. Ansar kuka yake ta baran mom ganin abin da bai taɓa yi ba ta kira Daddy. Shi ma hankali tashe ya dawo ganin abin da yake ya tada hankalinsu. Da kyar Daddy ya saita su tare da bashi haƙuri da masa alƙawarin insha Allah zai nemo mashi matarsa. Sai lokacin Ansar ya ɗan samu sassaucin abin da zuciyarsa take mishi. Daddy a 'yan kwanakin nan ya ba da cigiyar Aisha amma shiru kake ji. Sosai hankulansu ya tashi, Ansar kullum sai ya fita neman matar shi. Duk ya biya zagonye ya lalace ya fita hayyacin shi. Ya rame yanzu gayin ma babu shi ya daina. Sai ya manta da wata nisa a rayuwar shi. Yayin da Aisha tana can tana rayuwarta cikin kwanciyar hankali cikin 'yan uwanta, damuwarta guda kuma shine Ansar. Alhaji Usman ma ya dawo Najeriya yana ci gaba da harkokinsa. Haka dai kwanaki suka yi ta shuɗewa bayan wata 5. Aisha ce yau inna kakarta ta sa ta a gaba ga katon cikinta ta tsetse har ya wuce watan haihuwa amma shiru ake ji. Kaka ta ce Aisha ki faɗa min tsakani da Allah me ya tsakanin ki ke da mijinki dan na tabbata akwai abin da yake ɓoye mana. Hawaye ne suke zuba a idanun Aisha, ta san tabbas yanzu kwane-kwane ya ƙare, dole ta faɗi gaskiya. Gashi ita ma yanzu tana buƙatar mijinta, ko ba komai yana da haƙƙi bisa kanta. Share hawayenta ta yi ta fara ba inna labarin komai amma ban da fyaɗen da ya mata. Don ko ba komai yanzu mijinta ne, ba za ta so 'yan uwanta su tsane shi ba. Salati na tarafka tana kallon Aisha ta ce amma yarinyar nan kin yi sakaci da wauta, me zai kai ki yin wannan ɗanyen aikin kuma ki bar ƙasa ba tare da ya sani ba? Kin san irin halin da ya shiga, shi yasa yaran yanzu san ba ku da haƙuri. Yanzu mu lokacin da muka yi namu auren ai sai in kai ki gidan miji za ki ma san waye mijin kuma ku zauna lafiya, ko akwai matsala sai mu magance ta, mu yi haƙuri. Amma ku yaran yanzu san ba ku da haƙuri, maza ba ni lambar wayar tashi. Cikin sauri Aisha ta ɗauko ta bata don ita yanzu gaba ɗaya hankalinta ya tashi, bata san wani hali mijinta yake ba. Lambar ta amsa sannan ta fita ta je ta samu ƙaramin ɗanta ta faɗa mishi komai. Nan fa aka dinga yi ma Aisha faɗa. Shi ya kira Alhaji Usman Mai Dala ya faɗa mishi, sai Alhaji Usman na jin wannan wanda Aisha ta aura ya farin ciki sosai, musamman ranar Asabar ya shirya ya nufi gidan shugabar ƙasar Najeriya. Ta yanwa nan za mu dakata, sai gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifix, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.